لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka da inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shiri da ake matake a cikin harshen Hausa, Allah abin bauta. Tabbas Allah shine abin bautanmu. Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai muke bautatawa. Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya cancanci duk wata ma'ana ta bauta mu juyar da ita zuwa gare shi. Wannan shiri muna bin wato sunayen Allah ne tabaraka ta'ala da sifofin shi maɗaukaka. Muna yin bayani a kansu tun daga ma'anoninsu da yadda za ka mu'amalanci Allah tabaraka ta'ala da su, da yadda za ka roƙi Allah tabaraka ta'ala da su, kuma ma'anonin wa'innan sunaye ya za a yi su yi maka ta'asiri a rayuwa. Saboda sunayen Allah kyawawa ne, mafiya kyau ma ba kyawawa, mafiya kyau. Saboda haka ba wani abu a cikin sunan Allah wanda ba shi da kyau. Saboda haka yana da kyau sunayen Allah tabaraka wa ta'ala su yi tasiri hatta a cikin rayuwanka, hatta a cikin mu'amalanka da mutane. Idan ba a manta ba, muna bayani ne akan wani suna mai mahimmanci cikin sunayen Allah, wannan suna Al-Ghafur. Al-Ghafur suna ne ya tabbata sunan Allah ne. A wancan zama mun faɗi cewa sunan Allah ne kuma ga inda ya zo a Ƙur'ani. Sa'annan idan ba manta ba, na faɗi cewa sunan Allah Al-Ghafur ya zo akan sigat mubalaga, wato sunan Allah ne wanda yake nuna Allah mai yawan gafara ne, ba wai mai yawan gafara. Akwai bambanci tsakanin mai yawan gafara da mai gafara. Shi ya sa ma akwai 'yan uwan wannan sunan da suka zo a Ƙur'ani, shine da Ghafir da Al-Ghaffar. To amma duk a cikin Alƙur'ani Al-Ghafur ya fi yawa, saboda ya fi nuna ma'anan yawaitan gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda na faɗi a wancan zama da muka yi, 'yan uwa masu albarka, cewa Ghafir sau ɗaya ya zo a Ƙur'ani, bainama shi kuma Al-Ghaffar ya zo sau 5, a halin a yanayin yadda kuma shi Al-Ghafur ya zo sau 91. Sau 91. Allah ya maimaita shi mai yawan gafara ne, mai yawan gafara ne, mai yawan gafara ne, domin a nuna mana cewa wannan sifa ce ta Allah, sifa ce da Allah tabaraka ta'ala yake santa, sifa ce da Allah tabaraka ta'ala yake yi ma bayin shi ko da yaushe. Malamai sun fassara Al-Ghafur cewa an ciro shi ne da Al-Ghafur. Al-Ghafur shine as-sitir, wato lullubewa. Shi ya sa ma ma'anan shi a wurin wato sifa ko suna na Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda al-Imam al-Halimi ke cewa al-Ghafir huwa alladhi yasturu ala dhanb. Allah tabaraka wa ta'ala al-Ghafir shine wanda yake asirta, yake sitirta mutum lokacin da yayi zunubi, sai ya sitirta ka, kayi zunubi amma ba zai nuna ma mutane zunubinka ba. Mutum yana saɓan Allah, amma Allah tabaraka ta'ala zai sitirta saɓan, ba za ka ga alamun saɓan a tare da shi ba. Za ka gan shi ya fito mutumin kirki, amma yana ma Allah laifi, yana ma Allah sabo, amma Allah sai ya sitirta saɓan. Saboda Allah tabaraka ta'ala yana son sitira, yana son ya sitirta bayin shi. Shi ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sitirta ɗan uwan shi musulmi, Allah zai sitirta shi a duniya da lahira. Ba abin burgewa ba ne ƙoƙarin yagawa Wato musulmi dan uwanka rigan mutunci, ka tona mishi asiri, ya yi wani abu na laifi ba wanda ya sani sai kai, kai kuma ka je kai ta yamaɗi da shi kana Allah tabaraka ta'ala yana son sutura, yana son a lulluɓe. Shi ya sa ma kamar yadda muka faɗi a wancan zaman, Allah tabaraka ta'ala baya son wanda idan ya yi zunubi Allah ya suturta shi, sai kuma ya je yana yage suturan Allah gare shi, yana bayyana mutane cewa ga laifin da ya yi. Shi yasa a ran tashin alƙiyama yanayin yadda Allah tabaraka ta'ala zai ma masu imani gafara idan ya tsayar da bawa, yadda ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ce ma bawan shi, kai bawa na, ka tuna kaza, ka tuna laifi kaza, ka tuna lokacin da ka kula ɗaki kai kaza, kai kaza, kai kaza. Sai ce, ya Allah, duk na tuna, kuma ba zan yi gaddama cewa na yi, na yi Allah, na yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hatta dhanna annahu halak, sai ya yi yaƙini, ya samu tabbas ɗin cewa yau ba zai sha ba, kashin shi ya bushe, ya mutu, ya lalace, in ji Bahaushe. Sai Allah tabaraka ta'ala ya ce to ka je, na gafarta maka, na yafe maka. Sai Allah ya ce ma bawan shi, dama za su yi magana ne tsakanin shi da ubangijin shi, ba mai tafinta, ba mai fassara. Sai Allah ya ce mishi to ka yi a duniya na suturta ka, na makantar da mutane daga aibinka, bai kuma dace a gare ni nan in tona maka asiri ba, je ka, na gafarta maka, na yafe maka. La ilaha illallah. Allah ya Allah, dukanmu masu zunubi ne, kuma wallahi ya Allah mun tabbata mun yi, mun yadda muna yi. Ya Allah, yadda ka sitirta idan ɗin nan mutane daga laifuffukanmu, ya Allah ka sitirta mu, ka rufa mana asiri a nan duniya, ka rufa mana asiri a lahira, kuma ka yafe mana zunubanmu, bal ka mayar da zunubanmu ma zama lada. Ya rabbal alamin, ka yafe mana. Wannan sifa ce taka don da ka fi so a cikin sifofinka, ya Allah ka yafe mana. Al-Imam al-Halimi ya ce wa huwa alladhi yasturu ala dhanb, shine wanda ke sitirta zunubi, wala yu'akhidhuhu, kuma Allah tabaraka ta'ala bai kama bawa da zunubin, fa yushahhirahu, ko ya bayyana wannan zunubin na bawa yi mishi ya madidi, Allah baya haka. Wa yafdahahu, ko ya tona mishi asiri, Allah tabaraka ta'ala sai ya sitirta ka. Wa amal ghafur fa huwa alladhi yakthuru minhu sitr. Wancan al-ghafir kenan. To al-ghafur sighat mubalaga. Shi al-ghafur shine wanda wato yana yawan sitirta bayin shi, ba wai sitira sau da a'a, aikin shi kenan kullun yana sitirta bayan shi, yana sitirta su, yana sitirta su, yana sitirta su. Yasturu yakthuru sitr al-mudhnibin, yana rufa musu asiri, yana sitirta su min ibadihi, bayan Allah tabaraka ta'ala ba sun zunubin da suke yi ba. Wa yazidu afuhu ala mu'akhadhatihi, kuma yafiyan Allah ta fi kamun shi yawa. Yana kamu in aka yi mishi laifi, amma yafiyan ta fi yawa. Shi yasa ma Allah tabaraka ta'ala yake cewa qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Qul, ana ma annabi sallallahu alaihi wasallam umarni, aka ce ka ce mana, ka ce musu ya ibadi, ya ku bayina, bayan Allah, alladhina asrafu ala anfusihim, wa'inda suka yi ma kansu barna, sun yi zunubi, ba su gaggauta ba, ba su yi algushu ba wurin zunubi, sun yi zunubi sosai. La taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji fa. Mutum ya ce to ai shi na yi kaza, na yi kaza, duk zunuban da ake ma Allah ba wanda ban yi ba, to yaya Allah zai gafarta mun? A'a, Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Innahu huwal ghafurur rahim, shi Allah mai yawan gafara ne, mai yawan suturta bayan shi ne daga laifi, arrahim ko mai tausayi ne shi Allah.
Yana da tausayi Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kuma da al'amuran ku kawai zuwa wurin Ubangiji, ku miƙa wuya gare shi, Allah tabaraka ta'ala zai gafarta muku. Shi ya ma duk zunubin da ka yi, kar ka yi tunanin shi kenan fa ka gama yawo. A'a, wallahi in ka tuba, Allah tabaraka ta'ala ya gafarta maka. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa at-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Wanda yake tuba daga zunubi yadda ka san bai ma yi ba. In dai za ka yi ka tuba. Kai ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗan adam ya yi zunubi ya tuba, Allah zai ce a bawana ya san yana da Ubangiji wanda idan an yi mishi laifi yakan kama mai zunubin, yakan kama mai laifin, to bawana ya je na gafarta mishi. Idan bawa ya sake yin zunubi ya ƙara zuwa wurin Allah tabaraka ta'ala ya ce ya Allah na yi ka yafe mu, Allah tabaraka ta'ala zai ce je ka na yafe maka. In ya ƙara zuwa yayi, ya ƙara zuwa ya je ya gurfana gaban Allah ya ce Allah ka yafe mun, Allah zai ce je ka na yafe maka. Har sai an kai lokacin da Allah tabaraka ta'ala zai ce a alima abdi anna lahu rabban ya'khudhu anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bihi. Bawana ya san yana da Ubangiji wanda yake kamu in an mishi laifi kuma yana yafewa, to bawana ya je abin da yake so na gafarta mishi. Amma fa tuba ta gaskiya ba tuban mazuru da kaza a baki ba, ba irin tuban da muke yi a gida a yanayin mu'amalolinmu ba. Kafin ma mu yi zunubin sai a ce a Allah na tuba. Wannan ya fi yawa ma a wurin mata, ya ce kaf Allah na tuba, ta tuba, sannan sai ta yi zunubin, kuma ta san zunubi za ta yi. Ce a ba irin wannan tuban ba, tuba ta gaske, tuba da niyyar cewa ba zai ƙara komawa ba, tuba ta gaske ita ce Allah ke karɓa. Amma ba tuban da yana tuban a rai kuma yana shirye fa in ya ƙara samun dama zai yi ba. A'a, kamar yadda mai alari ya kawo ya ce wa shuruɗu taubati, ya ce kaga sharaɗin tuba annadamu ala ma fat, abin da ka yi a baya ka yi nadama, ba ka ce ha ka ai mun ci banza amma dai Allah na tuba ka yafi. A'a, Allah ba zai karɓa. Farko dai ka yi nadama cewa lallai ka yi, kuma Allah baya so ka yi nadama akan abin da ya gabata. Wan niyyatu Allah ya'udu ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al-ma'siyata, ya bar zunubin fi sa'atiha a daidai wannan lokacin, sannan kuma ya ƙudiri niyyar cewa a gaba ba zai sake ba, mun ma dama yana da rai ba zai sake ba. To amma shi yanayin ɗan adam an halicce shi ne da zunubi, ko yayi niyyar ba zai sake ba, wata rana sai zuciyar shi ta ja shi ya ƙara faɗawa. Saboda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an halicci ɗan adam ne, duk wani ɗan adam in sunan shi ɗan adam ne to mai yawan zunubi ne. Amma waɗanda suka fi alkhairi cikin masu zunubi, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, su ne masu yawan tuba. In dai ba za ka gaji da tuba ba, shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai gaji da yafe maka ba. Za ka yi ka tuba, shi kuma zai yafe maka. Za ka yi ka tuba kuma shi zai yafe maka. Za ka yi ka tuba, shi zai yafe maka. Saboda haka dole mu yi imani cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shine al-Ghafur, mai yawan gafara, yana gafarta ma bayin shi. Daga cikin imani dole mu sani Allah Tabaraka wa ta'ala yana gafarta zunubai duka, manya da ƙanana. Kuma in ya tashi gafartawa yana gafartawa ne duka, amma banda almazalim, banda cuta. In ka cuci wani ka mayar da haƙƙin da ka cuta. Amma tsakaninka da Ubangijinka Allah ya tashi gafarta maka yana gafarta maka ne duka. Allah muke roƙo ya gafarta mana zunubanmu, ya kare mu daga yin zunubai abin da ya a cikin abin da ya saura a cikin rayuwarmu.
Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya albarkaci rayuwarmu. Za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara haɗa mu a haɗuwa ta gaba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam. Wa sallallahu alaihi ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه